إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, nawa ga wata yau ne? Nawa ga watan Zulhijja ne? Eh, 20 da nawa? Ai ya kai 22? Eh, gaskiya ne, gaskiya ne, 22 ne, gaskiya ne. Jiya yake 21, gaskiya ne. Eh, yau muna 22 ga watan Zulhijja, shekara ta 1447 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda ya daidai da takwas ko? Takwas ne ko bakwai? Eh, 8 ga watan shida, shekara ta 2026. Muna cikin littafin Jami'ul Imam Tirmidhi, sannan muna cikin abawabin nikahi an Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Yau za mu tashi babi na 15, haka ne? Babu ma ja ala nikaha illa bi bayyinatin. Babin da ya zo zai mana bayanin la nikaha, babu aure, illa bi bayyinatin, sai da shaidu. Da auren da aka yi ba shaida, to auren nan ɓatacce ne, auren nan babu shi. Na fatan an gane. La nikaha, babu aure, illa bi bayyinatin, sai da shaidu. Shine bayyana nan da ake nufi. Malai ce haddathana Yusuf bin Hammad al-Basri qala haddathana Abdul A'la an Sa'id an Qatada an Jabir bin Zaid an Ibn Abbas, daga Ibn Abbas ya ce annan nabiya, haƙiƙa Annabi sallallahu alaihi wasallama, qala, ya ce albagaya, kaga karuwai, shine albagaya, jami ne na bagiyun, karuwa kenan. Albagaya, kaga karuwai, allati yunkihina anfusahunna, su ne waɗanda suke aurar da kawukansu. An gane, ba za ki auren su ba, suke aurar da kawukansu, saboda minal inkahi ne, an gane, ruba'i ne. Allazina yunkihuna anfusahunna, su ne wanda suke aurar da kawukansu, bi gairi bayyinatin, shine mahallin karatun, ba da shaida ba. Kaga hadisi yana nuna kenan da auren da aka yi ba shaida bai ba kenan. An gane, ya zama zaman kawai wajo ko ake kenan. An gane, kamar da kwanaki ma an samu waɗansu ko yara ko na ga hizba an zazzane su ko sun je kawai sun ɓoye sun yi aure wai a junansu, ba zancen waliyi, ba sanin waliyi, an gane, ba taron jama'a, ba menene. To kaga duk wannan na ga an tattara su a hizba ana tattafka su, yayi daidai wannan. Albagaya, karuwai, an gane, allati su ne waɗannan mata kenan nan ake nufi, yunkihina anfusahunna, da suke aurar da kawukansu, bigairi bayyanatin, ba tare da shaida ba. An Ibn Abbasin, an karbo daga Ibn Abbasin radiyallahu anhuma, ya ce annan nabiyya, haƙiƙa Annabi sallallahu alaihi wasallama, kala, ya ce albagaya, gashi nan shine fasara da azzawani, su ne karuwai mazinata. An gane, karuwai kenan. Malam ya ce jam'u bagiyin, jami'i ne na bagiyin, ƙwaya ɗaya kenan. Wahiya azzaniyatu, shine mazinaciya. Min al-bigha'i, an karbo shi daga an tsamo fi'ilin ne ko sunan masdarinsa daga biga'u ne. Wa huwa az-zina, shine zina. Allati shine ainihin labarin nan, albaga ya zama mubtada kenan. Allati su ne waɗanda yunkihina azu a anfusahunna, ay yuzawwijna, da suke aurar da anfusahunna, kawukansu, bigairi bayyinatin, ay bigairi shuhudin, kun ji ko, ba tare da shaidu ba kenan. Da auren da aka yi ba shaidu kenan bai ba kenan. Ina fata an gane, ana zaman wajo ko kenan a nan wajen. Malam ya ce wal bayyana, kaga bayyana tudlaqu, wani sayin akan ambaci kalmar bayyana, amma abin da ake nufi a shuhudu, shaidu. Wani sa'in kuma akan ambaci kalmar bayyana, amma ana nufin al'amrul fasil bainal haqqi wal batil, wani al'amari da yake rabewa tsakanin ƙarya da gaskiya, kamar da Allah yake cewa liya halaka man halaka an bayyinatin.
Wannan ana nufin hujja kenan nan kuma ba shaidu ake nufi ba. Wa ya haya man hayya an bayyana, wanda ya hallaka yana ganin hujja uru-uru, da wanda kuma yake rayuwa, an gane, shi ma saboda hujja uru-uru. Nan kuma wato wani san yana zuwa kalmar bayyana tana zuwa da ma'anar hujja, wani sa'in tana zuwa da ma'anar shaidu kamar yadda ya zo a nan wajen. A nan ana nufin kenan al'amurul bayyinul wadihu, an gane, wanda yake hallaka al'ali alhali ga al'amari bayyananne amma zai hallaka, an gane, shine ma'ana, shine inda yake zuwa qul inni ala bayyinatin min rabbi, ni ina kan wani al'amari bayyananne na Ubangiji na. Nan kaga al'amari bayyananne nan ba shaidu ake nufi ba. Malam yake cewa hadisin nan na Ibnu Abbas haza, malam ya ce dhaifi ne, amma wa innama sahihu, aina ya inganta, kaunuhu mawqufan, a tsayi da shi akan magana ce ta Ibnu Abbas. In an tsaye da shi akan magana ce ta Ibnu Abbas ya tabbata. Kuna gane karatun? Idan an ɗaga shi an ce annabi ne ya faɗa, shi ne bai inganta ba. Ai kuna ganewa. Yanzu a ce Ibnu Abbas ne ya faɗi wannan maganar, an gane, Ibnu Abbas ne yake nan yake cewa albagaya karuwai su ne wanda suke aurar da kansu ba tare da shaidu ba. To kaga kenan ba mamaki karatun yana da alaka da ya ji daga bakin annabi, an gane, dan magana ce wacce ya kamata a ce tana da hujja, an gane, sai an yi ba sai an yi ijtihadi ba, wannan ba ɓangare ne na ijtihadi ba. Dan haka kawai ka ce da mutum karuwa ko ka ce suwana karuwai ne, lalle sai an ji daga bakin shari'a. Saboda haka abin da ake nufi a jingina wannan magana zuwa annabi bata inganta ba, amma a jingina ta Ibnu Abbasin, a ce Ibnu Abbasin ne ya faɗa, ta tabbata. Ai kuna ganewa, kamar yadda babban malamin mu Imamu Tirmidhi shi ma zai mana bayanin hakan, shi ma haka ya ce ya rinjayar da waƙafinsa fiye da a ce marfu'i ne. In an ce marfu'i an ɗaga shi an ce annabi ne ya faɗa. Idan an ce mawqufi a tsayi da magana kan Ibnu Abbasin, a ce Ibnu Abbasin ne ya faɗa. To da aka bi diddigi a jingina magana ga Ibnu Abbasin ta inganta, amma a jingina wannan magana zuwa annabi bata inganta ba. Ai kuna gane karatun ko? Malin ce akwai ayyuma guda takwas da suka fitar da wannan hadisi. Ƙala, ga abin da Imamu Tirmidhi zai tsoma baki shi ma akai, ya ce ƙala Yusuf bin Hammadin, Yusuf dan Hammadin ya ce rafa Abdul A'la hadha hadis. Abdul A'la shi ya daga wannan hadisin, ya daga shi zuwa annabi, shine ma na dagawar. Amma fa fi tafsiri, a littafin tafsiri, a littafinsa da ya zo na tafsiri, ko kuma littafi ya yi sukun da guda mai suna kitabun tafsiri, ko kuma a'a a kitabun tafsiri a irin littattafai yanzu sunanin Tirmizin nan ba babi babi suke yi ba, ba kitabi kitabi suke ba, kitabu da yanzu ba muna cikin kitabun nikahi ba, shine yake cewa abawabun nikahi, to wata ila irin nan ne. Wa auqafahu, shi fa Abdul Ala din kuma da ya zo sai ya kawo shi a matsayin jingina shi zuwa Ibnu Abbasin fi kitabin dalaki, a littafin dalaku, walam yarfa'ahu, nan bai daga shi ya ce annabi ne ya faɗa ba. Wato kaga an samu irtirabi, an samu dan wani kaiwa da kawowa kenan a karan kansa shi Abdul Ala din, an gane, a littafin da yayi, ko dai littafi ne mai zaman kansa mai suna kitabun tafsiri, ko kuma a'a a littafinsa da yayi irin sunanin Tirmidhi, don sukan tattaro littattafai da yawa su haɗa shi a waje guda. Don yanzu sunanin Tirmidhi ɗin nan ai kitabu kitabu ne, yanzu ba daga wani abuwabun muka fita ba, daga wani kitabun muka fita, yanzu muka shiga kitabul mai nikahi. To ko dai a irin wannan ne da ya zo kitabun tafsiri sai ya ce hadisin, sai ya ɗaga shi ya ce annabi ne ya faɗa. Amma kuma da ya zo kitabun ɗalaƙi sai ya ce ƙala Ibnu Abbasin, sai ya ce Ibnu Abbasin ne ya faɗa. To kaga an samu kaiwa da kawowa a karan kansa ma bai yanke mana ba wane ne ya faɗi maganan nan. Walam yarfa'ahu, ai malam taukidi ne nan, an gane, taukidi ne Imamu Tirmidhi yake, bai daga shi ba, ai ma'ana auqafahu, ya tsaye da shi ga Ibnu Abbasin, ya ce Ibnu Abbasin ne ya faɗa, bai ce annabi ne ya faɗa ba. Ga yadda ga abin sai ya ce haddasana Qutayba qala haddasana Gundarun Muhammad bin Ja'far kenan, an Sa'id bin Abi Arubata nahawahu, irin wannan ruwaya ya ce me? Yace qala Ibnu Abbasin albagaya allati yunkihna anfusahunna, an gane, bigairi bayyanatin, walam yarfa'ahu, ya ce amma bai daga shi ya ce annabi ne ya faɗa ba. Wa hadha asahu, ya ce wannan shine wanda ya inganta.
A jingina shi Ibn Abbas irin wannan magana asahu ita ce ingantacciya. An gane, ba yana nufin ita tafi inganci ba, kar ka fasara da cewa ita tafi inganci. A in ita tafi inganci, ashe waccan maganar ma ta inganta kenan. Saboda haka nan laysa ala babihi, yana nufin hawa asahu, wai wannan magana ita ce ingantacciya. A raɓan batun zuwa Ibnu Abbasin, a ce Ibnu Abbasin ne ya faɗi wannan maganar, ita ce ingantacciya. Amma a raba ta zuwa annabi, a ce annabi ne ya faɗa, wannan bai inganta ba. Kuna gane karatun? Abinda Imamu ainihin Tirmidhi shi ma yake ƙara tabbatar mana kenan. Ai asahu min rafa'ihi, wa zalika saboda me? Likasarati man rawahu mawqufan, kaji ba? Saboda dama mafi yawan tabi'ai malam sun rawaito hadisin mawqufan, suna masu jingina maganar zuwa Ibnu Abbasin. Wal ittirab Abdul Ala fihi, kuma gashi an sami irtirab, kaiwa da kawowa ta Abdul Ala, dan shi ma Abdul Ala din fataratan, wani jikon yarwihi, yana rawaito shi marfu'an, ya ce daga annabi. Wataratan, wani jikon yarwihi mawqufan, yana rawaito shi ya ce kuma Ibn Abbas ne ya faɗa. To kaga in mun tashi can, ga wasu manya-manyan malamai da suka tashi rawaitowa kai tsaye cewa suka Ibn Abbas ne ya faɗa, kuma suna da yawa. Babu wani da aka samu ya ce annabi ne ya faɗa. Waye ya ce annabi ne ya faɗa? Mutum ɗaya ne rak, shine Abdul Ala ɗin nan. Shi ma kuma ya yi kaiwa da kawowa. Ai kuna ganewa ko? Shi ma bai yanke ba, wani sa'in ya ce annabi ne ya faɗa, wani sa'in ya ce Ibn Abbas ne ya faɗa. To kaga kawai in mun tashi a ka'idar ilimin hadisi sai mu rinjayar mu ce Ibn Abbas ne ya faɗa, ya fi mu ce sayyidina Rasulullahi ne ya faɗa. Ai kuna gane karatun? Qala al-jami'u afallahu anhu, babban malami Muhammad al-Itubi ya ce, ni ma zan tsoma baki, ya ce taqaddama, ya gabata, takhrij hadha al-hadisi, ai ta wannan hadisi mun yi tahrijin sa a baya, wa annahu sahihun, mun ce ma gangariya ne. Sai dai me ya rage? Magana akan me? Ina fatan an gane, akan ainihin za a jingina shi zuwa annabi ne ko za a jingina shi zuwa Ibn Abbas ne? Lalle ya inganta jingina shi zuwa Ibn Abbas, wannan gangariya ne malam, ya inganta. An gane, kai tsaye kenan. Kuma maganar Ibn Abbas tana da ƙanshin cewa ya ɗauko ta daga annabi ne. Don haka yanzu duk inda aka yi aure ba shaidu, aure bai ba. Ina fata an gane, zinata aka je aka yi, wajo ko suka rinka yi kawai malam. Ina fata an gane, shine ma'ana. Malam ya ce ƙara Abu Isa, Abu Isa ya ce haza hadisun, wannan hadisi ne ghairu mahfuzin, kaji ba, ba mahfuzi ba ne, domin la na'lamu ahadan, ba mu taɓa sanin wani mutum ba, rafa'ahu, da ya ɗaga shi ya kai shi ya ce annabi ya faɗa, illa ma ruwiya an Abdul A'la, sai kawai ruwaya Abdul A'la, shi ma an Sa'idin an Qatada marfu'an, iki kadai ne, in ji Imamu Tirmidhi. Sai yasa muka ce ba mahfuzi ba ne. Me mahfuzi? In an ce mahfuzi, wato da dama manya-manyan tabi'ai su cewa suka yi Ibn Abbas ne ya faɗa, shine abin da muka kiyaye. An gane, amma Abdul A'la shi kadai ne ya ɗaga shi ya ce annabi ya faɗa. Sannan kuma warwaya, an ƙara rawaitowa an Abdul A'la, daga Abdul A'la ɗin nan, an Sa'idin, daga Sa'idu, hadha hadithu, wannan hadisi mawqufan, amma kuma ya tsaye da shi gawa, ya tsaye da shi ga Ibn Abbas, duk dai daga Abdul Ala. Shine iddirabin da yake nufi, kaiwa da kawowa, bai tsaya akan magana ɗaya ba. Wani jiban ya ce annabi ne ya faɗa, wani jiban ya ce, an gane, Ibn Abbas ne ya faɗa. Ya ce wasahihu, gangariyar magana, ma ruwiya, abin da aka rawaito, an Ibn Abbas, daga Ibn Abbas, qauluhu, faɗinsa da ya ce la nikaha illa bi bayyinatin. Wannan ita tafi inganci, amma ba a rawaito Ibn Abbas wacce tafi inganci daga bakin Ibn Abbas, ba a rawaito ya ce karuwai su ne masu aurar da kansu ba tare da shaidu ba. Abin da ya tabbata din daga Ibn Abbas, wannan ba ja in ja, Ibn Abbas ya ce babu aure sai da shaidu, babu aure sai da shaidu. An gane? To wannan ta tabbata ga Ibn Abbas. An gane cewa duk wani aure da za a yi, mace ce, an gane, za ta aurar da kanta din, wanda kuma ba za ta yi aurar da kanta dama sai da waliyi. A'a, kai ne za ka je ka yi aure, ku je kawai daga kai sai ita ku tattauna, ku ce kun kulla aure, ba waliyi. In ma da waliyin, shi kuma waliyin bai nemi shaidu ya ce ku shaida ba. Kamar yadda yanzu zaka je an je wajen ɗaurin aure, an gane, ga waliyin amarya, ga waliyin ango, to kuma sai ga an ce to jama'a dukkan ku da duk mutanen da suka haɗu a masallacin, sai a ce ku shaida. To fa su ne shaidun. Ina fata an gane. Eh, daman shaidun nan ƙwaya biyu sun isa rak.
An gane? To amma duk wanda suka cika masallacin nan, duk wanda suka zo, ai zaka ji liman yana cewa jama'a ku shaida wane ya aurar da ainihin wato yarsa, an gane ko, abin walicinsa game gawa ne bisa me, bisa sadaki kaza, ku shaida, shikenan. To in ba yi wannan ba, suka je kawai malam daga shi sai waliyin amarya sai waliyin ango, shikenan suka yi rijejiya da wannan na baka yata, to ni kuma na karɓa wa ainihin wannan kuma na karɓa, shikenan babu mutum ɗaya, ballantana mutum biyu, dan mutum biyu ake so. An gane ko? Shine mafi kankanta, mafi yawa kuma ba faɗa da ba, duk babu wannan babu aure. Ina fata an gane, babu aure. In daga baya aka zo aka faɗa, wasu sun ce ya inganta, kamar yadda za mu ji ga bayanin. Haka za rawa sahabu Qatada, malam ya ce haka duk ɗaliban Qatada haka suka rawaito, an Qatada daga Qatada, an Jabir bin Zaidin daga Jabir dan Zaidin, an Ibn Abbasin daga Ibn Abbasin, Ibn Abbasin ya ce la nikaha, babu aure, illa bi bayyinatin, sai da shaidu. Amma shi wannan shi fi inganci. Waccan magana a ce albagaya karuwai, mata karuwai, allawati su ne waɗanda yunkihina anfusahunna, ban gane, bigairi bayyinatin, wannan magana bata inganta kai tsaye ba ga Ibn Abbas din ba, balantana daga ta zuwa sai na Rasulullahi. Iya inda ta inganta, inji Imamu Tirmidhi, la nikaha illa bi bayyinatin, babu aure sai da shaidu kawai. Wannan lalle ya tabbata an jingina shi gawa, an jingina shi ga Ibn Abbas. To kuma magana ce wacce za mu iya cewa kai tsaye mun mata hukuncin cewa ya ji daga annabi ne yayi. Ana ganewa, domin inda ake gano haka, in ka auna magana kaga maganar nan tafi ƙarfin a ce ijtihadi ne, tana da alaka da wahayi. Domin haka kawai ka kore aure a shara'ance, ka ce babu auren nan sai da shaidu, lalle magana ce ta fito daga bakin annabi. Dan Allah ana ganewa? Eh, domin tsohon baki a irin waɗannan abubuwa malam, lalle shari'a ce za ta ainihin irin yanke wannan hukuncin. To irin kai tsaye yanzu za mu iya cewa tana da hukuncin magana ce ta annabi, da ba mu ce annabi ne ya faɗa ba. Ai kuna gane karatun, duk da ba ce annabi ne ya faɗa ba, to idan ta inganta daga sahabi, shi sahabi ta inganta gare shi, shine wa Ibnu Abbas shi ya faɗa ko, to za mu iya cewa a hukunce annabi ne ya faɗa. Da bai ji daga bakin annabi ba, da bai faɗa ba. Lallai babu aure in ba shaidu. Yasa kuke ganin lalle ake dan gayyata jama'a, ina fata an gane, a tattaru jama'an nan in dai mafi kankanta shaidu mutum biyar rak, kamar yadda za mu ji. Wabil babi, in ji Imamu Tirmidhi ya ce a wannan babi da muke magana akan babu aure sai da shaidu, an Imran bin Husaini, an karbo irin wannan hadisin daga Imran dan Husaini, wa Anas da Anas, wa Abi Hurairah da Abi Hurairah. Ga hadisin Imran bin Husaini yake cewa qala Rasulullah, annabi ya ce la yajuzu nikahun, kun ji ba, aure baya halatta illa bi waliyin, sai da waliyi, wa shahidai adalin, kun gani, da shaidu adalai guda biyu. To kaga ai shine illa bi bayyana din, sai da shaidu guda biyu. Hadisin Anas yana cewa la nikaha, babu aure, illa bi waliyin, sai da aure. Hadisin Abi Huraira yana cewa la nikaha, babu aure, illa bi waliyin, sai da waliyi, wa hadibin, da mai neman auren. Shine za a ce ga waliyin yarinya, ga kuma waliyin wa waliyin ango, shine hadibin a nan wajen. Ko shi angon da kansa zai iya zuwa ya zauna ya karɓi kayansa, zai iya wakiltawa kuma an ya je da kansa ya zauna, malam ba laifi ba, ba rashin kunya ba. Wa shahidai adalin shine mahallin karatun, da kuma shaidu guda biyu. Lallai a samu waliyin amarya, a samu mai neman aure, in ya aika wakilinsa ba matsala, a samu shaidu guda biyu. To shine yanzu nake gaya muku, duk taron da muke a masallaci a ce jama'a ku shaida, shikenan. Qala al-Iraqi, Iraqi ya ce wa fil babu, a wannan babi, min malam ya zakuruhu al-musannifu, akwai wasu sahabban da suka rawaito hadisin nan wanda Imam Tirmidhi bai kawo su ba. Imam Tirmidhi ya kawo mutum nawa? Mutum uku. To kaji Imam al-Iraqi ya ce na bi diddigi, akwai wasu masu rawaito hadisin nan daga cikin sabban annabi. An gane, shine ana Aisha ta daga sayyida Aisha, kaga ya zama na huɗu. Wa bani Mas'udin, da Abdullahi dan Mas'udu, wa bani Umara, da Ibn Umar. Hadisin sayyida Aisha mun yi shi a can baya, in ji malam. Yace hadisin Abdullahi dan Mas'udu ma, ya ce shi ma mun yi shi a can baya. Hadisin Ibn Umar kuwa gashi, la nikaha, babu aure, illa bi waliyin, sai da waliyi, wa shahidai adalin. Ka gani, an gane, da shaidu adalai guda biyu. Lalle sai an samu adalai, shaidu adalai guda biyu.
Wala amalu ala hadha, Imam Tirmidhi ya ce aiki yana kan wannan hadisi inda ahli ilmin, a wajen mabota ilimi, min ashabi su, min tabi'ina, daga tabi'ai, wa ghairihim, da wani su tabi'i tabi'ina. Kai har yau, har yau za ga duk auren da za a yi sai mun tattar shaidu. Har yau malam, ko jiya an daura aure malam, yau ma za a iya yi, amma sai kaga an zauna a masallaci ko a ƙofar gida an taru, mutanen nan da suka taru su ne shaidun. An gane, wani sa'in ka gansu da yawa, wani sa'in ka gansu yan kaɗan, duk shi ne. Har yau har gobe kuka lura muna kan wannan hadisi, ana aiki da shi malam, inji Imamu Tirmidhi. Qalu, ga abin da malaman nan suka faɗa, sun ce la nikaha, babu aure, illa bi shuhudin, kaji ba, sai da shaidu. Gashi nan ko yanzu malam, duk auren da kaji an yi kuwa ana gayyata malam, shaidun nan ake gayyata. Lam yakhtalifu, malam ya ce ba su yi saɓani ba, fi zalika, akan haka, man madha minhum, wanda suka gabata, dukkan wanda suka gabata, sabban annabi da tabi'ina da tabi'i tabi'ina, babu inda suka yi saɓani, illa qaumun minal mutaakhirina, sai wasu mutane daga yan ƙarshe, yan ƙarshe ba wanda suka gabata ba, min ahlul ilmi, su ma mabota ilimi ne, su ne wanda aka samu wannan sabanin daga wajen su. Wa inna makhtalafa ahlul ilmi, inda ma abota ilimin su ma yan ƙarshen fa, yan ƙarshen ina suka yi saɓani? Sun yi saɓani ne fi hadha, akan wannan, wai idza shahida wahidun ba'da wahidin, ba ci aka samu shaidu biyu ba. To inda suka saɓani, idan ɗaya ne ya shaida, sai bayan kuma an kwana biyu sai wani ma ya ƙara shaidawa. To faƙala a ƙasar ahlul ilmi, a nan ne ma abota ilimi, mafi yawan ma abota ilimi, min ahlul Kufa, amma fa yan Kufa, wa gairihim, da waninsu, sai suka ce la yajuzun nikahu, aure baya halatta, hatta ya shahada shahidani, har sai an sami shaidu guda biyu sun shaida ma'an. Su a ka'ida sun ce ya zamo shaidun a tare, ba ɗaya ya shaida ba sai bayan kwana biyu a ƙara samun ɗaya shi ma ya shaida. A'a, a tare ma'an, kamar yanzu mun je ɗaurin aure, dan Allah ba jama'a ne da yawa ba suke cewa sun shaida. To wai a ka'ida ba ce aka mafi kankantar shaidu mutum biyu. To mutum biyun nan ga abin da mutaakhirunan suka faɗa, sun ce lallai su zamo suna guri guda inda uqdatin nikahi, yayin kulla auren. Wa qad ra'a ba'du ahlul Madina, amma wasu daga cikin mabota mutanen Madina, malaman Madina, Madina annabi ake nufi, idza ushhida wahidun, suka ce idan aka shaida mutum ƙwaya ɗaya, idan ya shaida ba da wahidin, bayan wani ƙwaya ɗayan, to fa innahu jaizun, suka ce aure yayi, idza alanu zalika, amma fa idan sun bayyana. Idan an samu mutum ɗaya ya ce ya shaida, kuma zo ya bayyana ya faɗa wa jama'a, an gane, amma fa mutum ɗaya ne. To daga baya ya ƙara samun wani ma, shi ma ya ce jama'a ku shaida, ni ma na shaida wani fa ya auri wance. Kaga ba ma'an ɗin ba kenan, ba a sayi guda ba, suka ce aure yayi, aure yayi malam. Wannan wa huwa qawlu Malik bin Anas, shine faɗin Imamu Malik, mai mazhaban Malikiya yake nufi, kai wa gairihi, da wani sama. Yace haka za kala Ishaqu, haka Ishaqu ibn Rahawayhi ma ya faɗa, fi ma haka, cikin abin da ya hakaito mana, an ahlil Madina, daga mutanen Madina. Wa qala ba'd ahlil ilmi, wasu daga mabuta ilimi suka ce yajuzu shahadatu rajulin, ya halatta shahadar mutum ɗaya, wa marataini, da mata biyu. Kun san mata biyu suna tsaya a namiji ɗaya, fin nikahi, a aure. Wa huwa qawlu Ahmad, wannan shine faɗin Imam Ahmad, wa Ishaq, da Ishaq ibn Rahawayhi. Idan namiji ɗaya ya ce na shaida tabbas a gaba na ka daura auren wani da wance, mata biyu ma su ma suka ce sun shaida don suna tsaya a matsayin ɗa namiji ƙwaya ɗaya, in ji Imam Ahmad da Ishaq bin Rahawayhi, manya manyan malamai ne, suka ce aure garau ya kullu yayi. To shine a nan malam ya ce tunda Imam Tirmidhi ya fara kawo maganganun nan na malamai, ni ma barin karasa, barin karasa, dama haka yake yi. Sai ya ce to bari mu karasa ɗauko shauran maganganun malamai mu tattauna a kai. To bayan ya gama ya kawo, sai ya ce kada ta bayyana, ni kuma ƙarshen nake ɗauko mana, an gane ko? Sai malam ya ce ya bayyana bima sabaqa, dangane da abin da ya gabata na kawo maganganun saɓanin malamai da aka yi, min zikira aqwali ahli ilmi, na ambato mana maganganun malamai da aka yi, fi me, fi mas'alatil ishhadi ala nikahi, a mas'alar kafa shaidu akan aure, wa zikira adillatihim, da faɗin dalilansu. Sai ya ce annama qalahu jumhuru, abin da mafi yawan malamai suka faɗa tun daga na farko da wanda suka biyo bayan su, min wujubil ishahadi, sun ce shaidu wajibi ne. Akwai wanda suka ce ba wajibi ba ne.
Akwai shine duk da ya kawo maganganun, sai ya ce to jumhurin malamai tun daga kan sabbai da wanda suka biyo bayan su da wanda suka biyo bayan su sun tafi akan aure dole ne, wajibi ne sai an kafa shaidu. Ya ce huwa alhaqu, wanda suka ce wajibi ne kafa shaida ba wanda suka ce sunna ba ne, ko wanda suka ce a'a mustahabi ne, ko wanda suka ce jaizi ne, idan ba kafa shaidu ba garau aure yayi, a wannan ba su da hujja. Wanda suka ce wajibi ne sun fi hujja. Malam ya ce kuma liquwwati hujjatihi, saboda ƙarfin hujjarsa. Wannan magana ta fi ƙarfin hujja. Saboda haka a tafi akan yanzu cewa kafa shaidu a aure wajibi ne. Dan Allah ana ganewa? Eh, kafa shaidu a aure wajibi ne malam. Fata'ammalu bil insafi, malam ya ce ka ainihin lura da wannan karatu cikin me? Cikin al insafi, shine cikin adalci. Ina ganin me ya tsaya a nan saboda yau muka dawo. Allah madaukakin sarki ya sa masa albarka abin da muka karanta. In Allah ya dago gobe mu dora. Dan ran da muka da muka dan taba kada saboda wasu ba su samu labari ba, amma daga yau din wani za su samu labari sai ka gobe sun yi so. An gane? To mu tsaya a nan, Allah ya sa masa albarka abin da muka karanta. Allah ya datar da mu, Allah ya jibinci lamarin mu. Me karatun yake nuna mana yau jama'a? Auren duk a kafa shaidu a aure wajibi ne. An gane? Shine lalle za a aure a gayyaci jama'a irin yadda muke gayyata yanzu, a je masallaci ko wani guri ko ƙofar gida a taru. Ina fatan an gane, wajibi ne. Mafi kankantar wajabcin shaidu ƙwaya biyar rak. Idan mutum biyu suka shaida suka ce lalle a gaban mu aka daura auren wane da wance, shikenan malam aure yayi. In ba haka ba fa, to fa aure lalle sai an samu shaidun nan, tunda an ce wajibi ne ma. Ina fata in aka yi to an saba wa Allah. Ina fata an gane. Eh, za a iya cewa auren nan ya lalace, amma idan aka samu suka shaida din za a iya cewa yayi. In ko har yau har gobe ba a samu sun shaida ba, to za a ce auren nan batacce ne malam. Allah ya madaukakin sarki ya datar da mu, Allah ya jibinci lamarin mu, Allah ka yafe mana. Allah madaukakin sarki wannan dawa da muka yi, Allah ya sa mata alkhairi da albarka a ciki. Allah ka jibanci lamarin mu, Allah ka yafe mana yanayi da halin da muke ciki a wannan ƙasa tamu. Allah ka mana ɗauki, Allah ka kawo mana ɗauki, Allah ka kawo mana ɗauki. Allahumma arzuqna al-quwwata wan nishada fi kulli khairin. Allahumma arzuqna al-quwwata wan nishada fi kulli khairin. Allahumma arzuqna al-quwwata wan nishada fi kulli khairin. Allahumma subb alaina al-khaira sabban sabba ولا تجعل عيشنا كدا كدا. اللهم صب علينا الخير صبا صبا ولا تجعل عيشنا كدا كدا. اللهم صب علينا الخير صبا صبا ولا تجعل عيشنا كدا كدا. اللهم إنا نعوذ بكلماتك التامات، اللهم إنا نعوذ بوجهك الكريم وكلماتك التامات من شر ما أنت آخذ بناصيته. اللهم أنت تكشف المعصم والمغرمة. اللهم لا يهضم جندك ولا يخلف وعدك ولا ينفع ذا الجد منك الجد. سبحانك وبحمدك، سبحانك وبحمدك، سبحانك وبحمدك. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت وباركت على إبراهيم وآل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان الله وبحمده، سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.